Sai ce kamar shigan manzo Allah gidan Ummu Harami, sai ce ai nan an mai da shi kwarto, kamar kwarto kenan. Sai a ce ya ce wa da annabi kwarto. Shi kuma yana faɗan munin abin dan jama'a su gane, sai a yanke iyakan mai kwarto. Sai a ce to jama'a kun ji, ya ce da annabi kwarto, sai a faɗo iya nan. Ba kuma mutanen Kano suka ce sun ga malam sarki ya ga annabi magana ba, ba mutum ɗaya a Kano da ya ce wai malam sarki ya ga annabi, babu. Duk Kano an san ba mai kare annabi a duk malaman nan irin malam sarki. Amma da aka daddatso, aka daddatso, aka daddatso, sai aka haɗa, sai aka nemo waɗanda an tabbatar makiyan malam sarkin gidan ne. In dai aka zo ta hanyar addini, tunda an ce ai malam sarki da sahabbai yake zaga, aka ga ba ai komai ba. Aka ce ya zagi sayyidina Abubakar fa, aka ji shiru. Aka ce ya zagi Nana Aisha ita ma, aka ji shiru. Zaka ce to abin da za mu masa a ƙarshe sai dai mu ce ya zagi annabi kawai. Shine aka ɗauko, dan ni ma an turo min gashi ya zagi sayyidina Abubakar, na ji ban ji zagin ba, tunda a sannan muna rigima. Aka turo min ya zagi Aisha, shi ma na ji ban ji zagin ba. To saboda haka sai aka ce kuma ya zagi annabi. To amma su ma suka faɗa, duk da ni na fi kowa rigima da shi, sun san ni kuma matsala ta ba a haɗa rashin gaskiya da ni. Duk rigimar da na da malam Abdul Jabbar a baya, ina yin ta ne akan zai rushe kujerar malam ya kafa tasa daban. Kun ji abin da ya sa muka rigima. Daga baya kuma muka fahimci cewa a'a, shi ma tasa empire yake kafawa. Idan muka ƙoƙari mu ma mu danne shi, kuma ya fi mu ƙoƙari. To saboda haka sai aka zo aka sami da Allah ku tsaya ku ji, da Allah ku tsaya. In da za ku yi wannan, Safiya ce mai ɗaki na uwan muminai. Ka ce ya Rasulallah, ya Rasulallah, me ya faru haka, me ya faru haka? Ma'ana suna mamaki kenan, annabi yana zaton kamar za su yi wa annabi wani yake wa kyakkyawan zato. Biyu yake wa kyakkyawan zato. Shi yasa Allah ke cewa fa bashir ibad allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu. Wanda suke jin magana su ji kyakkyawan ma'ana a ciki, Allah ya ce ma har ai musu albishir a jinjina musu. Saboda ba kowa ne ya ji magana yake mata kyakkyawan fassara ba. Su mutane suna son su ji abu su nuna na masa fassara, su canja masa ma'ana, ba irin ma'anar da kai ne magana kake nufi ba.
ثم قال لهما:
Sai shugaba ce da waɗannan sahabbai guda biyu:
إن الشيطان
Abin da yasa na kira ku, ku daina mamaki, hakika shi shaitan da kuka gani
يجري من ابن آدم
yana gudana a cikin jinin, a cikin jikin ɗan adam irin gudanar da jini yake yi.
مجرى الدم.
Kaga jini ko yafi komai yawo a cikin mutum, to haka shaitan yake yawo a cikin mutum. Ma'ana shaitan zai iya saka muku cewa wata matar ce daban ba iyalin manzon Allah ba. Shi yasa na ce ku dawo, kuma ku dawo na nuna muku ga ta Safiya ce.
وإني خشيت
Kun ga wannan, hakika annabi ya ce musu ni na ji tsoro
أن يقذف في قلوبكما شيئا
kar shaitan din ya cusa wani abu a cikin zukatanku.
فتهلكا.
Wallahi yana sa kuna wa annabi zaton da ba shi ya kamata ba, wallahi za ku halaka. To ka ji dalilin da yasa alƙali ya ce wannan babu mu riƙe shi rukun da marowaci yake wa abu, mu riƙe shi gaggan wannan, mu riƙe shi da gasken gaske. Wannan babin kan mai wasa da shi. Kana yadda a ranka fa, kanka ce wai inna Allah tajawaza an ummati al khata'a wan nisyana wa mastukrihu alayhi. Kaka faɗi wannan, waccan ayar za ka faɗo, in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Wannan za ka ɗauko laifi ga Allah ga annabawa ko a zuci karaya ma ba sabo irin na laifin ka ba, Allah kama kai ke da shi. Kaga waɗannan zato ne ake ganin kasu zatarwa annabi haka, akan zaton annabi ya datse su, kasu zace shi a ba cikakken mutum ba, kasu zatar manzon Allah ne tawaya. Annabi cikakke ne, kamilun laula kamalatahu lam takun yawman kamalatu. To kun ga wannan abin na Safiya, wannan abin da annabi ya shi ne ce yana jin tsoron idan ya ba su wallahi za su halaka. In da zuciyarsu ta ɗarsa musu wani abu saɓanin gaskiya suka tafi akan haka, to wallahi halakakku ne su. Shi yasa wannan fasalin a cikin fasalan a shafa ya fi kowanne muhimmanci. Daman an yi ta ne li ta'arifu huquqil Mustafa. Kuma wannan Safiyar, wallahi na su nan ba a gyara ta mana, ta hana ne magana tun da komai yawan su ya zan dinga magana ina ta karkarewa kamar yaki haka. Tun da sai a ce mai za a gyara in abubuwan nan sun yawa ne na jikina, ai wani abu ko a mai da su duk nan gefen, ita a ɗago ta su duk su koma nan gefen, ai ga nan. Jama'a mu tara hankali. Kun ga wannan ƙabiyar, akwai abin da amanoni ne Allah ya bayar a tare da mu. Idan gaba ta zo wadda za ka sauke wannan amanonin da haƙoƙin, to in baka sauke ba kai ma Allah zai tambaye ka.
Wannan matsalar akan tsare annabi da yanda ya kamata a kalli annabi da abin da yake wajibi a haƙƙin annabi ka ɗaura wa kanka ka gan shi a zuciyarka, da abin da ja'izi ne, halattacce ne, ka iya halatta annabi ka san shi a ranka, da abin da korarre ne a haƙƙin annabi ka kore shi. In ka tabbatar masa da shi, to wallahi ka halaka. Shine da waɗannan mutanen Madinan sun tabbatar da annabi wannan zaton nasu, annabi ya ce da sun yi ne sun halaka. To shine qadiyyar Malam Abdul gaba ɗaya a wannan wajen, cewa kar a bar al'umma da kallon manzon Allah a yanda bai kamata a kalle shi a haka ba. Da Allah a tara hankali, ba na son hayaniya. Wannan Safiya din, daga matsalolin da aka tattauna da Malam Abdul akwai tata. Ya ce a ruwayar da aka kawo, ba kuma wanda ya musa, annabi ya tare da ita fa'ar hasitira, sai sa aka saki labule da shi da amaryarsa a ɗakinsa, da kuma wani sahabi da shi suka keɓe. Ana jina ko? Sai malam sarki ya ce wannan al'amari ko arne ba zai yi shi ba, ballantana musulmi. Kowa ya tara hankali da Allah, saƙo nake so in bayar a nan. Ko arne ba zai yi shi ba, ballantana musulmi. Kun ji wannan lafazin da na faɗa duk a gaban ku? Sai aka ce Malam Abdul ya ce wa annabi arne. Ina son ku gane, kowa ya gane ya al'amarin yake. Da hadisin matar Ubadatu bin Samiti, Rumai Sa'u ko Gumai Sa'u, wanda ake ce mata Ummu Haramin. Duk da na ji wani malami ma bai san bambancin Ummu Haramin da Ummu Sulaimin ba, yana ɗaukan Ummu Sulaimin yana magana akan Ummu Haramin. To Ummu Haramin da Ummu Sulaimin ƴan uwan juna ne. Wannan Ummu Sulaimin mahaifiyar Anas ce, Ummu Haramin matar Ubadatu bin Samiti ce. Mun yi shi ana a cikin Sunan Abi Dawud. Annabi ya shiga ɗakin ta, ta taje masa kai. Babu wata ƴan uwantaka da za ta hana aure tsakanin annabi da Ummu Harami. In ta tashi yayi bacci a ɗakin ta, ta sa kansa a jikinta ta taje masa kai. In ta taje masa kai, wani lokacin kuma ta cire masa kwarkwata. To wannan shine tufli ra'asa kenan. Sai malam sarki ya ce wannan hadisin ana son a mai da annabi kamar wani bama guje. Sai aka ce ai ya ce annabi bama guje ne. To ina son jama'a ku gane da Allah wannan matsalar yanda take. Malam Abdul Jabbari ba zuwa aka kewaye masallacinsa da gidansa da jama'ar Kano masu hankali da tunani da basira ba. Mutanen Kano ba masu hasada ba. Ba zuwa aka taru a gidan malam sarki aka ce a fito sai an kashe malam sarki ba, ya zagi annabi. Jama'a, haka aka yi? Ba haka aka yi ba. Amma na Ƙofar Wambai fa haka aka yi, na Sharifai haka aka yi, na Makurarin nan haka aka yi. Duk inda aka ga annabi magana, rigima ake ko ba rigima ake ba? To na malam sarki yana zaune kamar yadda muke zaune da ku, yana zaune da shi da almajiransa da ɗalibansa, yana ilmantar da su. Gwamnati ta turo da wakili ta ce malam sarki ana son ya yi bayani faifan bidiyon dalan nan fa ba gaskiya ba ne, tunda malam Pakistan ya yi jawabi ya ce ba gaskiya ba ne. Amma an ga maganan malam sarkin gida ta fi tasiri, aka ce shi ake so ya bayani akan faifan dala. Sai ya ce ba zai magana akan faifan dala ba sai ya duba bidiyon ya ga gaskiyar abin ko rashin gaskiyar haka. Wannan labarin fa yanda ya faɗa da bakinsa nake gaya muku, dan a sannan muna tsaka da fafa rigima da shi, ni ne nake zare ka saka ni a nan in kai masa hari. Abin da ya faɗa da bakinsa nake gaya muku. Saboda haka da ya je duba ga abin nan haka ne, sai ya fito ce to shi gaskiya ba zai iya kare wannan magana faifan dala ba. Sai aka yi zaɓe, Abba ya ci zaɓe, aka ce inconclusive. Sai malam sarki an kuma turo min voice ɗin, sai yana cewa na ba wa gwamna shawara ya ba wa Abba mulkin sa, shi kuma zai wa Kwankwasa magana, duk wani abin da yake na cin mutunci ne ka aiwa Ganduje, amma shi kuma ya ɗau mulki ya bayar. Wannan na ji voice ɗin malam Jabbar, dan duk sanda ake wannan nima ya ƙasa nake. Saboda haka da aka zo aka ce to wannan magana ta malam Abjabari ta kai inda ta kai. To tun da gashi ya ƙi ya kare faifan dala, kuma sannan gashi an zo zaɓe yana cewa an yi inconclusive, yana inconclusive ɗin nan zalunci ne, a bawa Abba kayansa, shi ya ci zaɓe. Sai suka ce to ya za a yi? Ana cikin ya za a yi, kawai BBC London sai ta zo ta yi wata hira da shi, sai ta tura rahoto cewa ga wani matashin malami, Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasir Kabara, yanda al'amuransa suke gaba suke cida da tarin matasan da suke tare da shi.
Idan aka yi shekara 4 a haka yana da'awa, to zai zama shine malami mafi mabiya, mafi jin maganarsa a faɗin Afirka baki ɗaya. Jama'a, an yi haka ko ba haka ba? Rahoton nan na BBC mu ma da muka gani ranmu ta ɓaci, saboda a sannan muna yaƙi da shi. Suka ce da'awan malam sarki zai zama bayan shekara 4 duk malamai kaf zai shafe su. Sai Ganduje ya ce to idan ko ya shafa malamai kenan, shi zai dinga nuna wanda zai ci gwamna a Kano da wanda zai faɗi kenan. Da haka ya zami mu ɗau mataki? Za ka ce to mu ɗau mataki. To shi mataki, Kano daman gashi garin mahasada ne. Da aka zo a Kano, sai gwamnati ta ɗauko lamarin nan na Malam Abdul. Sanda ta ɗauko lamarin nan na Malam Abdul, sai aka tuntuɓi malamai. Kuma a cikin abin da zai fi baka mamaki, wanda wannan abu ka samu wajen alaji ku zauna, wanda wannan abu wanda aka yi, jami'in gwamnati shi aka sa ya je ya daddatso karatun Malam Abdul. Jami'in gwamnati ne wanda ya ce gwamnatin su ba halattacciya ba ce, a'a, gwamnatin wani ne aka ƙwace aka ba su, shi aka sa ya yanko. Aka je aka bi karatuttukan Malam Abdul shekara 6 baya, shekara 4 baya, lokaci mai nisa, aka dinga nemo wani waje. In yi misali sai ce kamar shigan manzo Allah gidan Ummu Harami, sai ce ai nan an mai da shi kwarto, kamar kwarto kenan. Sai a ce ya ce wa da annabi kwarto. Shi kuma yana faɗan munin abin dan jama'a su gane, sai a yanke iyakan mai kwarto, sai a ce to jama'a kun ji, ya ce da annabi kwarto, sai a faɗo iya nan. Ba fa mutanen Kano suka ce sun ji malam sarki ya ga annabi magana ba, ba mutum ɗaya a Kano da ya ce wai malam sarki ya ga annabi, babu. Duk Kano an san ba mai kare annabi a duk malaman nan irin malam sarki. Amma da aka daddatso, aka daddatso, aka daddatso, sai aka haɗa, sai aka nemo waɗanda an tabbatar makiyan malam sarkin gidan ne. In dai aka zo ta hanyar addini, tunda an ce ai malam sarki da sahabbai yake zaga, aka ga ba ai komai ba. Aka ce ya zagi sayyidina Abubakar fa, aka ji shiru. Aka ce ya zagi Nana Aisha ita ma, aka ji shiru. Zaka ce to abin da za mu masa a ƙarshe sai dai mu ce ya zagi annabi kawai. Shine aka ɗauko, dan ni ma an turo min gashi ya zagi sayyidina Abubakar, na ji ban ji zagin ba, tunda a sannan muna rigima. Aka turo min ya zagi Aisha, shi ma na ji ban ji zagin ba. To saboda haka sai aka ce kuma ya zagi annabi. To amma su ma suka faɗa, duk da ni na fi kowa rigima da shi, sun san ni kuma matsala ta ba a haɗa rashin gaskiya da ni. Duk rigimar da na da Malam Abdul Jabbar a baya, ina yin ta ne akan zai rushe kujerar malam ya kafa tasa daban. Kun ji abin da ya sa muka rigima. Daga baya kuma muka fahimci cewa a'a, shi ma tasa empire yake kafawa. Idan muka ƙoƙari mu ma mu danne shi, kuma ya fi mu ƙoƙari. To saboda haka sai aka zo aka sami, da Allah ku tsaya ku ji, da Allah ku tsaya, in da za ku yana zan wuce. Aka samu malaman Tijjaniya masu gaba da shi, wanda kuma duk ɗan Tijjaniyan da ya gaba da malam sarki sai Allah ya bi masa haƙƙinsa. Sai da muka ɗauka ma Malam Abdul muna cewa ya zama ɗan Tijjaniya, duk inda zai je ya lacca gun ɗan Tijjaniya zai je. Idan malam sarki ba ma'asumi ba, wata rana ya faɗa abin da bai yi kyau ba, mu ma a Ƙadiriya yana gaya wa Sha Abdul Qadir abin da yake ganin shi fahimtar sa ce. Shi ya kamata ku gane harshen sa. Sai suka yi fushi kuma su kuma, to wanda suka yi fushi da shi ta nan, sai ma sai suka zauna, sai aka nemo waɗanda ya hana su sakewa a Izala, suka kasa cewa komai, ya hana ɗan Taimiyya sakewa, su ma za ka ce ku zo ga gwamnati za ta rigima da Malam Abdul, sai aka haɗa su. Mu kuma a gida dama mun kowa rigima da shi, saboda haka ai kaga dama mun an zo marhaba ni'ima, marhaba ni'ima. So wannan jama'a, kada in ƙara muku, kada na rage muku, ita ce rigimar Malam Abdul. Kada wani ya ɗauka daman ba wanda ya ɗauka, saboda to malaman da suke cewa suna rigima da shi akan kare annabi, waye ya yi kare annabi farcen malam sarki a cikinsu? Saboda haka wallahi ni saƙon da nake gaya wa malaman nan su koma su tuba. Wallahi duk wani malamin da aka haɗa hannu da shi da kai da shi aka cutar da Malam Abdulbari, na rantsa muku da Allah sai Allah ya danke shi. Musamman musamman malamin ya wulakantar da annabi, ya ga ya mai da annabi abin biyan bukatarsa ta duniya. To wannan shine ƙarshen cin mutunci. Ka yi amfani da annabi don ka biya bukatarka. Ya kamata ka yi amfani da wani abin daban, amma annabi ya fi haka a wajenka, a ce ba wai da annabi za ka yi amfani don ka biya bukatarka ba. Ni abin da ya fi bani mamaki, ya za su kalli annabi waɗannan a ranar lahira? Ba wanda yake kare annabi irin Malam Abdulbari, kowa ya sani. Da an taba annabi shi ake kira ya magana. Mu duk da yana magana mun yi shiru, ba ma magana. Amma saboda duniya da kuke ganin ta, Allah muna neman tsari daga sharrin duniya. Allah kakka halakar da mu ba da sharrin mu ba. Wannan musiba har ina?
Me ake nema a duniya? To ni abin da nake tambaye su shikenan, a ce ayi wa Malam Abdul hukunci, in akwai abin da ya fi mutuwa ayi wa Malam Abdul. Dan Allah, malaman nan za a kuma shekara 50 suna nan? Za su dawwama? To da muke magana ake cewa ba ma jin tsoron kowa, mu mun san akan hanya muke. Ba mu wa duniya plan ɗin dawwama ba, a'a, ba tunanin mahaukata ne da mu ba. Yanzu nan za a ganka a nan, yanzu nan an ga dama za a iya ba a ganka ba. Yaro akwai ka, na'am akwai ka, ashe akwai ka kamar akwai, domin akwai ka kasan akwai, da ba akwai, da babu kai, kai ne kai miƙewan Allah bai ga dama ba za ka iya miƙewa ba. Haka dinga wani plan ɗin rayuwa, kai in da wani ba za ka sake ba, inda wani ba za ka rayu ba, kai ka tsara kanka rayuwa ko kai ka sa aka halicce ka a duniya? To jama'a, ya kamata mu san Allah. Wallahi in cewa aka yi aka ce Malam Abdul, wanda kun san in sama da ƙasa za ta haɗe ba isa ba, dole sai Malam Sarki ya fito. Wannan ko a yanzu ko a gaba dole ne sai Malam Abdul ya fito. Wannan ai rainin hankali ne ba. To mu dai abin da ya ishe mu yanzu, kuma wallahi Allah ba zai bari ba, Allah ba zai bari ba. Wannan kabila ce cewa a tsarkake annabi, ya ɗauko hadisai yana cewa wannan hadisan ba su inganta a haƙƙin annabi ba. In ya kawo hadisan fa ƙaryata hadisan yake. To shi babban laifinsa abun yan wabiya, dan me zai musu hadisan? In an ce annabi ya shiga gidan Ummu Harami, sai dai a ce eh ya shiga din, dole sai an yarda. Shi kuma ya ce ƙarya ne ba a yi ba. Allah ya mana luɗufi. Kuma wannan abin ai kafin a yi Malam Abdul, in ba ku manta ba, mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso aka yi wa Kano. Yan adawa da suka kalle yana sharafi ya danna jam'iyyar adawa, sai ya je magana akan madara, sai aka ce ai Kwankwaso ya zagi annabi. Gari ya soma rudewa, ana neman a canza gari. Ana cikin haka shikenan ana ta jawabi, abu dan ya fi ƙarfin sojojin baka, ba aikin information ne wanda za ku iya maganta shi ba, magana addini ce. Kwankwaso sai ya kira mu Africa House gaba ɗayan malamai, ya ce shi fuka magana dai, amma ya haɗu da 'yan siyasa irin yadda aka Malam Sarki gashi an masa. Shi fuka magana dai, saboda ai in zaka ci mutuncin annabi sai an tambaye ka, kana sanar abin da ka faɗa, ka san cin mutuncin ne? Ka ce eh ka sani. Shi din kake nufi? Ka ce shi din kake nufi, to fa sannan ka zagi annabi ba. Amma shi Kwankwaso tuntuban magana yayi, kuma shi Kwankwaso dan boko ne, ma'aikaci, ba malamin addini ba ne, bai san me ake faɗa a haƙin annaba da wanda ba a faɗa ba. Su ne nan gashi shi yake faɗa. Saboda haka yi magana akan maganar madarar mutanen Denmark, shikenan gari ya so mu rudewa. Malam Sarki, yan jarida suka zo, yan adawa aka ba wa Malam Sarki kuɗaɗe akan ya ɓata Kwankwaso, saboda yana cewa Kwankwaso ya zagi annabi, shikenan gari zai yamutse. Ana zuwa sai Malam Sarki ya magana saɓanin abin da suke so. Ya ce shi ya saurari abin nan kawai, Kwankwaso ba malami ba ne, da malami ne sai a ce sai ya faɗi me yake nufi, amma a matsayin Kwankwaso ba abin da ya sani a addini, akan me Kwankwaso za a ce ana tuhumarsa akan yayi magana? Shi ya ma san me yake? To da kenan muka zo Kwankwaso ya haɗa ma Africa House, mu malaman nan duk muka fito muna cewa Kwankwaso ta rabu ya ci mutuncin mu. Ga mu ga su duk malaman da ka sani na gwamnati, aka kira mu aka ce wannan abin da yake faruwa da gwamnati, ga mu duk mu jami'an gwamnati ne, amma ba malamin da ya kare gwamnati sai Sheikh Abdul Jabbar. Haka Kwankwaso ya faɗa. Muna zaune duk malamai, wannan ya kalli wannan, bayan kowa bai san iya ƙoƙarin da kowa ya yi akan abin ba, amma Kwankwaso saboda ya fusata akan abin ya ce Malam Abdul Jabbar ne kawai ya kare shi. To saboda haka yanzu idan Kwankwaso ya tsaya aka yi adalci akan abin nan, to ba taimakon ma sarki bai rama masa abin da ya masa ya masa. Wa ya ce ka sana? Ai gashi ne ya saka. Maza. Jama'a, wajen hadisin manzon Allah ne fa. Duk wanda yake a tsaye ya zauna, duk wanda yake a tsaye ya zauna. Yaya muna koya ladabin yadda ake zama da annabi? Akan haka fa na ba da misalin nan kuma ana hayaniya. Ai bai kamata ba. Mu bari minti 10 yanzu insha Allah dan mu kwana a fasali, kan mu kwana a daji. Maza maza mu je a guje.
هذه أكرمك الله.
To wannan bayanai da muka maka akan yadda ake kare haƙƙin annabi, ka sani ya kai mai sauraron neman gaskiya, Allah ya girmama ka.
إلى فوائد ما تكلمنا عليه في هذه الفصول.
Wallahi wannan shine ɗayan fa'idar abin da muka tattauna a kansa a wannan fasali.
لعل جاهلا لا يعلم بجهله.
Mai wa wani jahilin bai san wannan abin da muka tauna ba saboda jahilcinsa.
إذا سمع شيئا منها
Idan ya ji wani abu daga wannan matsaloli masu zurfi na ilimi wanda muka tattauna a kansu,
يرى أن الكلام فيها جملة
sai ya ɗauka ai magana duk gaba ɗaya haka muke nufi, a kowace magana haka muke nufi.
من فصول العلم.
Sai ya ɗauka ai magana ce don mu nuna yawan ilimi kawai muka dinga ƙirƙirowa muna yi, muka dinga ƙirƙirowa muna yi.
وأن السكوت أولى.
Ya dinga cewa ai alƙali da ma shiru ne akan wannan babin bai magana ba ya fi kyau. Yace wanda ya wannan tunanin ya sunan sa? Inji alƙali, ya ce jahili ne. Dole mu magana, mu faɗo abubuwan da suka wajibi a haƙƙin annabi, da abin da yake mustahabi a haƙƙin annabi, da abin da yake ja'izi, da abin da yake mamnu'i a haƙƙin manzon Allah. Saboda in baka kare haƙƙin annabi yanda ya kamata ba, wallahi sai ka tafi wuta, wallahi sai mutum ya tafi wuta. Allah na cewa wa yuhazzirukum Allahu nafsa, Allah na gargaɗa muku da kansa.
قد استبان لك
Hakika ya bayyana gare ka, ya kai ɗalibi da kake neman gaskiya,
أنه متعين للفائدة
cewa lallai wannan karatu da wannan abin da muka tattaro a wannan fasalin lallai wajibi ne shi a wajen ba da fa'ida
التي ذكرناها
wacce muka riga muka ambace ta a baya, kare annabawa daga laifi ƙarami da babba.
وفائدة ثانية
Kuma fa'ida ta biyu a cikin wannan fasalin da muka biya maka shi,
يضطر إليها في أصول الفقه.
za a buƙace ta a wajen gina usulul fiqh, yanda ake gina hukunci na addini, yanda zaka haɗa nassin Qur'ani da na hadisi da maganar sahabbai ka fidda hukunci. To wannan yanda zaka gane umarni ya zo ta mutlaki ne ko ya zo ta fi'ili amri ne mubashiratan ko ta fi'ili amri da sigan mudari'i, to duk ya zaka iya ka dinga fahimtar waɗannan abubuwa. Yace to duk wannan yana cikin abubuwan da ake gina usulul fiqh da shi.
ويبتنى عليها مسائل لا تنعد من الفقه.
Kuma da wannan abin da muka koya maka a nan ake gina matsaloli da yawa wanda ba za ta lissafi ba a cikin fagen wato fiqh.
ويتخلص بها من تشبيب مختلف الفقه.
Kuma da wannan za ka samu kuɓuta daga fadawa cikin rigimar saɓanin mukan malaman fiqh. Da wannan za ka samu kuɓuta daga fadawa rigingimin saɓanan malaman fiqh.
في عدة منها.
A cikin da yawa daga ita za ka samu da yawa inda za ka kuɓuta daga ciki, tunda kaga malamai saɓani suka yi. Wasu ka ce annabawa za su iya ƙananan laifi bayan sun zama annabawa, amma ba za su yi manyan laifi ba. Wannan ijma'i ne gaba ɗaya, ittifaqi ne, amma za su iya ƙananan laifi. In ji mallan wato Abu Bakar al-Isfira'ini ya ce za su iya ƙananan laifi ko da suna annabawa. Amma mallan Abu Ishaq al-Isfira'ini ya ce ba za su yi ƙananan laifi ba bayan sun zama annabawa, ko da a wajen magana ne ko da a wajen aiki ne. Amma shi mallam Abubakar al-Baqillani ya ce za su iya laifi a aiki, amma ba za su yi laifi a wajen magana ba, saboda a wajen magana mu'jiza tana tare da su. To jama'a kun ji, annabawa ba ke magana akan su cewa ba za su iya laifi ba. A'a, wasu na ce a'a, za su iya laifi a fasa kwan kansa. To kun san babban illa da hangen da malaman hadisi suka yi, suka ce hadisi zanniyar sabuti ne. To gashi manzon Allah kansa sallallahu alaihi wasallam ana ta magana zai iya yin kuskure ko ba zai ba a wajen sako shi akan kansa. Shi yasa aka ce idan aka ce duk wani hadisi kawai tabbas annabi ya faɗa, to gaskiyar magana abin da ka mai da marwaitan ka mai da su annabawa. Saboda annabi gashi ana cewa yayi mantuwa ana, kuma ana cewa ya zo yin abu yayi abin ba daidai da yadda Allah yake so yayi ba. Ribatattun Badar Allah bai ce a riƙe su ba, amma annabi ya riƙa. Dan me annabi ya riƙa? To shi ma gashi na yin abubuwa zama bai yi daidai da yadda Allah yake neman yayi ba. To idan ka ce Abu Dawuda ya karɓa daga Musaddadu, Musaddadu ya karɓa daga Maliku, Maliku ya karɓa daga Nafi'u, Nafi'u ya karɓa daga wajen Abdullahi dan Umar, Abdullahi dan Umar ya karɓa daga wajen manzon Allah. Kace Nafi'u fiqa ne, kace Abdullahi wannan ya sunansa Musaddadu, Maliku siƙa ne, Musaddadu siƙa ne, Abu Dawuda siƙa ne. To babu ran da za su manta kenan? Ba za su yi mantuwa ba. Ai shi ne abin da Iraki ya faɗa, yace shi siƙa zai iya mantawa, zai iya kuskure, ba ma'asumi ba ne ba, zai iya ajizi ne, dan adam ne, bashar ne, zai iya yin kuskure, zai iya mantawa. To ya zaka in suka ya manta, ka ce abin da ya gaya ma daga annabi ta hanya ɗaya, ai lalle wannan lalle ya faru. Bayan hadisan nan Umar yana cewa sahabbai ku zo da shaida akan hadisan nan. Bayan hadisan nan Huzaifa ya ce manzon Allah ya yi bawali a tsaye. Aisha ta ce duk wanda ya ce annabi ya yi bawali a tsaye, ta ce ku ƙaryata shi. Abu Sa'id al-Khudri ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani mai sallar da ya sallah bai sa sutura ba, idan jaki ko jaka ko bakin kare ko mace ta wuce ta gaban sallarsa, sallarsa ta lalace. Yana cikin Buhari. Aka gaya wa Aisha, Aisha ta ce yanzu mu mata hatta kai ana mai da mu kamar baƙaƙen karnuka, ana mai da mu kamar jaka. Yanzu jakai su karya sallah, karnuka su karya sallah, mu ma mu karya sallah. Ta ce wallahi annabi yana sallah ina gicciye a gabansa, ba wai in wuce kawai ba, a'a, gicciye ma yana taɓa kafata ina janye masa. To a ce kawai in mace ta wuce shikenan sallah ta ɓaci?
To wanne ne a cikin hadisan nan gaskiya, wanne ne ba gaskiya ba? Abu Sa'id ya faɗa, Aisha ta karyata. Wannan fa sahabban kenan, sahabban kenan. To kuma ina tabi'ai? In ka ce tabi'ai dole abin da suka faɗa sai an yadda. Wallahi safarwa ta ba su annabawa, isma aka ba su, wanda ita kanta yanzu annabawan da ta ana kokawa akan wai ya in ka ji karatu sai ka ce annabawan ba masu wai ba ne. In ka ji wannan fasalin mai rinƙa da muka shigo kuma ya zo ya haɗu da ni uban rinƙa ɗin, wallahi in ka ji yanda muka dinga talili na ilimi a nan, kai da kanka ka san ba, wato ka san wannan zaman ba zaman malamai irin sauran malamai ba ne, na ka sa irin ulama ba irin sa ba ne. Wannan godiyar Allah ce ake. Kai ka san da ido biyu muke kallo, dan inda alƙali yayi abin da ana ganin ba haka ya kamata ba, ko a larabce ne sai an faɗa mu ce alƙali wannan larabcin da ya malamai so su ya ballantana kuma saƙon da ya faɗa. Duk abin da yake a shafa na gan shi a wani littafin na daban a shafa kafin gan shi a nan. Saboda haka ba wai a nan ake cirar wannan abubuwan ba, gama gari ne suke cira nan, mu nan muka cira ba. Na'am.
وهي الحكم في أقوال النبي صلى الله عليه وسلم.
Ita ce hukunci akan maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da ayyukan manzon Allah.
وأفعاله.
Wasu malaman sun yi saɓani aikin manzon Allah, wasu suka ce wajibi ne a koyi da shi, wasu suka ce mustahabi ne a koyi da shi, wasu suka ce mubahi ne a koyi da shi, wasu suka ce a'a, mamnu'i ne a koyi da manzon Allah a cikin aiki, sai an gane aikin na bin Allah ne ko na shari'a ne. Shi ma mazhabi ne kala kala. Shi ma ba da lokaci ya kure ba da mun magana me za a koyi da annabi, me ba za a koyi da annabi ba. A komai ake koyi da annabi. A maganar sa ne in yi magana dole a ji, amma a aikinsa akwai na jibilla. Yanzu annabi yana in ina, ba za ka ce kai ma sai ka dinga yin in ina don kai koyi da annabi ba. In annabi yana kikkibta ido, ba za ka ce ni ba bari in dinga kikkibtawa. To amma su bayan Allah su baye, inda annabi za a ce gurgu ne, to su sai sun tarbatse kafar suna tafiya a gurgunta. Na'am.
وهو باب عظيم.
Wannan kaji alƙali ya ce wannan babu mai zurfi ne na malaman usulul fiqh.
وأصل كبير.
Kuma asali ne mai girma a ilimin fiqh wannan.
من أصول الفقه.
Kaji ba yana daga cikin asalin fiqh. Ina ma dai karatun nan wannan, ina ma jiya ne, saboda akwai karatuka a ƙasansa masu yawa. Na'am.
ولا بد من بنائه على صدق النبي صلى الله عليه وسلم.
Dole ne sai ka gina wannan fasalin akan gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ne a cikin ba da labarin manzon Allah, a cikin yadda saƙon manzon Allah, sai ka gina annabi yana da gaskiya.
في أخباره. وبلاغه. وأنه لا يجوز عليه السهو.
Sannan sai ka sa a ranka annabi ba zai halatta ya rafkanuwa ba.
وعصمته من المخالفة في
Sai ka ba wa annabi tsari daga kan yayi aiki ba daidai ba, sai ka ba wa annabi tsari akan haka. Kar ka cewa annabi zai zo aiki ya iya aikata aikin ba daidai ba, sai ka tsara annabi daga haka.
عمدا.
Yayi shi ba daidai ba kuma yana sane, to annabi ba zai aikata haka ba. Shine kamar su bayan da suka ce mantuwa ɗaya a sallah da gangan ba zai yiwu ba. In kai mantuwa a sallah da gangan, to abin da ake gyara shi a sallah shine abin da na wajibi aka yi shi da mantuwa, amma in kai shi da gangan ai sallah ta lalace kenan. Na'am.
وبحسب اختلافهم في وقوع الصغائر.
Da irin kuma wato saba wannan nasu a wajen aukuwar ƙananan laifi ga annabawa, shi ma zaman sa daban. Duk malaman usul fiqh an ji maganganun asha'ira da maganganun mu'tazila akan wannan.
وقع خلاف.
Wato saɓani ya auku a cikin haka.
في امتثال الفعل.
A cikin koyi da aikin annabi, sabanin mutane, sabanin mutane, ba duk abin da annabi ake koyi da shi ba. Amma da kaga Ahlus Sunna sai ce maka kaza kaza. Yanzu ga nafila nan da ake, wallahi ba malamin da zai iya kawo maka wata nafila annabi a masallaci, babu. Duk nafila annabi a gida yake yin ta. Aisha tace yana nafila raka'a huɗu kafin ya fito azhar a gida. In ya azhar ya koma gida ya nafila raka'a huɗu a gida. In zai fito na asar ya nafila raka'a biyu a gida, ba zai yi a masallaci ba. In ya la'asar ya koma gida, in zai fito magariba ba zai nafila ba. In ya magariba a masallaci ya koma gida ya nafila raka'a biyu. Idan ya nafila raka'a biyu, sannan annabi ya koma gida, in zai fito isha ya nafila raka'a biyu kan ya fito. In ya zo masallaci ya sallar isha baya nafila ko ɗaya a masallaci, sai ya koma gida zai nafila raka'a biyu. Sannan in dare ya tahajjudi, sannan bayan ya gama tahajjudi yayi ne ya shafa'i da wutri, ya kulla sallar dare kenan. Sannan sai sallar raka'atai alfajr in yayi ya kashin gida. Duk a gida annabi yake, baya nafila a masallaci. Ba malamin da ya sai ka maka hadisin annabi yana nafila a masallaci, ya ma hana. Amma mai ka je ɗanka ya wuce gaba ya maka sallar jam'i, kai kana baya, sai ka je a sa limami ana ta yin wai ya sunansa tahajjud. Bid'a ne, annabi bai sa kowa ba, kuma da aka zo ba ya masallaci annabi, annabi ya hana. Na'am.
وسط بيانه في كتب ذلك الحزب.
To ai shimfiɗaɗɗen wannan bayanin na wannan abin da yake halattuwa a haƙƙin annabi da yake wajaba da wanda baya halatta, an shimfiɗe shi a cikin littattafan fiqh.
ولا نطول به.
Amma ba za falan ɗaukula da shi ba, za mu tsawaita da shi ba.
وفائدة ثالثة.
To fa'ida ta rufewa ta uku.
يحتاج إليها الحاكم.
Wadda shi hakimi ko gwamna yake da buƙata zuwa gare ta.
والمفتي.
Da kuma mu kenan muke da buƙata zuwa gare ta.
من أضاف إلى النبي صلى الله عليه وسلم شيئا من هذه الأمور.
Daga cikin wanda ya dangana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu daga waɗannan al'amuran da ake ta tsaftace annabi a kansu.
ووصفه بها.
Ya sifanta annabi da ita akan abin da bai kamata a sifanta shi da ita ba.
فمن لم يعرف ما يجوز. فمن لم يعرف ما يجوز.
Ya zama in ya zama shi baya cikin wanda ya san abin da yake halatta da abin da yake hannuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وما يمتنع عليه. وما وقع الإجماع فيه.
Bai san abin da aka yi ijma'i a ciki ba.
والخلاف.
Bai san abin da aka yi saɓani a ciki ba.
كيف يسمى في الفتيا في ذلك؟
To ta ya za a saurare shi ma ya fatawa a ciki? Sai ka san wannan gwagwarmayar. Ba yanda matsala za ta zo a ce wani ya gaya wa annabi magana a masa hukunci, sai an je gun hakimi. In ba hakimi ba, sai an je gun mufti. Amma idan ba mufti da ya san ilmai cikinsu da bayansu ba, a irin kamar mu Najeriya, hukunci akan matsalar ilimi mai zurfi da malamai maɗaukaka, to alƙalan kotunan Najeriya ba su kai wannan matakan ba, ballantana a kai musu hukunci, ba za su iya ba. Ya wuce ƙarfin tunaninsu, don aka magana ilimin ma ba za su gane ba. In dai alƙalan shari'a court ne namu na yanzu, wannan matsalolin sun sha kan malaman da suka koya musu ma, Allah ba za su gane ba. Ballantana alƙalan da jimla jimla mufida ba za su iya yi ta larabci ba.
ومن أين يدري هل ما قاله فيه نقص أو مدح؟
Dole sai ya san ta ina zai tafi, ta ina ya gudana abin da mutumin nan ya faɗa a haƙin annabi, cewa wannan abin yaban annabi yayi ko sukan annabi yayi. Ta ya zai sani in bai san wannan usulul fiqh ba? Ba zai iya sani ba.
فإما أن يشتري على سفك دم المسلمين.
Kuma in bai sani ba, kawai sai ya sa shi ya sa a zubar da jinin musulmi. Ka ji abin da ake faɗa? Wallahi wannan babin fasalin albishir yake mana, albishir ne kawai a kawai mutum bai san komai ba, shi ba mufti ba, shi ba hakimi ba, hakimi shugaba wanda zai tsaya gwargwada abubuwa ya gane masalahoyi ne ya kamata ne bai kamata ba. To in aka kai wanda ba masani na ilimin usulul fiqh ba, kawai sai ya ce a ce ai wani ya ga annabi magana, bai da nazariyar da zai iya gane magana ya gaya maka ko ba, shikenan sai ya ce a zubar da jininsa. Kaga ya zubar da jinin mumini wanda ya fi shi daraja sau miliyan kuma.
حرام. حرام.
Wannan haramun ne kai fatawa akan abin da baka sani ba, wanda fatawa za ta iya kaiwa har a zubar da jinin mutum. Wannan haramun ne.
أو يسقط حقا.
Ko kuma ya zama an saryantar da haƙƙin mutum ba a bisa doron shari'a ba.
النبي صلى الله عليه وسلم.
Ko kuma mutum ya zama ya tozarta wato haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya saryar da haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وبسبيل هذا ما قد اختلف أرباب الأصول
Da irin wannan tafarki ne a cikinsa ne malamai ma'abota fasalai suka yi saɓani da limaman limamai da malamai matabbata masu tabbatar da sani a cikin tabbatuwar isman nan ga mala'iku.
وأئمة العلماء والمحدثين في عصمة الملائكة.
To in Allah ya kai mu shekara ta gaba, za mu shiga faslun fi ismatil mala'ika, za mu shiga fasali akan ismal mala'iku. Amanan min al-ahwa ya khayra alami bi zilli su'ali ya habibi wa hashimi ajirni min an-nira ya khayra rahimi وصلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمره شقا. اللهم بيننا جامعا جامعة ينبتان الأولياء والعلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة، آمين. اللهم ابننا جامعا وجامعة ينبتان الأولياء والعلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة، آمين. اللهم ابننا جامعا وجامعة ينبتان الأولياء والعلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة، آمين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. A daidaita sahu. Honorable Commissioner, Honorable Commissioner, marhaba lale, Honorable Commissioner, ya Sheikh, marhaba, afwan, an zauna da ku lokacin sallah ya wuce, ya girma ciya mai, ya girma ciya mai, ya girma ciya mai, masha Allah, masha Allah, masha Allah, Khalifa, masha Allah, Khalifa.